Zo ka ji, zo ka ji.
Lahiya.
Zo mu je mana.
Ai na za ta yi da buzu.
Waje za mu je, za ka ji zan gaya ma wata magana ne. Zo mana.
Ana ta sai da buzu ko?
Ya zan sai da kai, kana ji?
Mika faruwa.
Kaya ne zan baka, sai ka kai wa mamanku gida a can ƙasar ku.
Mu ba mu shirya ta hili jarba fa.
A'a, ba shirya zan baka kuɗi, ni zan baka kuɗin mota, ni zan baka kuɗin motan da za a kai kayan can.
Aha. Akwai wanda muka iya shawarci ko?
A'a, ba na maza ba ne, na mata ne fa, kayan mata ne.
Mafita kawai.
Eh mana, na baka su ne kyauta sai ka kai wa mamaka a can ƙasar ku.
Mu za mu ta yi ko kaya zai ta yi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa?
Ba a'a, za mu je union sai a sa a mota sai a tura can. In aka je can sai su ansa.
Menene muniyo?
Union masu mota wanda ake ba su sako, in muka je sai mu ba da saƙon gobe da safe sai mu je.
Ba a sabcewa ko?
A ba a sacewa.
To shikenan.
Yawa, na gode sosai.
Mu muna jira.
Ka je ka ɓoye sa a ɗaki gobe da safe, an jima zan zo ba kuɗin mota, gobe da safe sai mu je da kai sai a tura kayan a mota.
Alhamdulillah.
Yawa.
Alhamdulillah.
Yawa. Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure, hankalina ba ƙaramin tashi ya ba. Ni fa duk tunanin da nake maraba da ke kenan har abada. Ashe ban sani ba auren da zaki kusanci zai ƙara min tsakanina da ke.
Ai da tuntuni da kai na fara haɗuwa ba shi ba. Da tuntuni ba zan aure shi ba. Dan ma dai gidan ba a san da magana biyu ba. Da tuni ban kaɗa shi ba.
A'a, to yanzu me zai hana ki rabu da shi ɗin?
Da zan yi haka da tuntuni na yi. Amma kai kanka ka san ciwon sanka a cikin jinin jikina yake.
Wallahi tallahi kuwa ina tare da ke ko ba na so mu rabu. Amma in na rabu da ke ko sai in ji ina son in sake haɗuwa da ke. Ke ni fa ban ƙi mu kasance a haka ba har ƙarshen rayuwar mu. Me haka da a gayana nake fa?
Wani dare ne jemage bai gani ba.
Sai na mutuwar shi.
Salamu alaikum.
Zagon ƙasa ne yake Dan na
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
na biye wa halin mai sona ta shiga
Yaushe ka shigo?
To, ina ta sallama, ina ta sallama. Shiru, na ɗauka ma bacci kike yi.
Ka da wannan ƙaramar muryar taka zan ji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
To, ai ina shigowa kawai sai na aje jakata sai na ƙaraso. Wallahi duk na gaji ma so nake in ɗan je in yi wanka. Da Allah ɗan ɗauko min jalabiya na in je in yi wanka.
Ka ɗauko da kanka ga sanin ga kan ga nan ai. Ita ma sai ka samu ladan da kanka tunda baka so in samu lada ai.
Ai ba ni na saba ɗaukowa ba. Yi haƙuri dai ku ɗan ɗauko min.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Na rantse da Allah in ka sake shiga sagbata wallahi sai na kashe ka.
Aha, za a kashe bubzu.
Eh mana. Rike wannan. Allah wuce ka ba wajen nan. To ka tafi mana, ba an sallame ka ba ka tafi mana. Ke kuma me yake buƙata? Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Mu ne wadan kauye.
Wai dama baka tafi ba? Ba na sallame ka ba, da Allah ka tafi mana.
Barin hidima. Akwai abu ya kamata abu mai mana cikin wannan gida. Mun sam shi budurwanka. A bar gani mu bidan kauye. Na hiku lissahi. To don haka ina maka shaidi. Kudi mu ga ba a amsa idan ya shiga 10,000 a aika min dabki.
Wa ka buga ko haka ga? Malam lahiya.
Ma'aruf na gani ba.
Ma'aruf?
Eh.
Ba gidan ka shike ba.
Malam, na san yana cikin nan gidan. Na san komai. Duk abin da yake faruwa, har kuɗin da suke baka, ba abin da ban sani ba.
Kai wa kai?
Dan Allah ba na.
An shiga uku fa, sun fara gani.
Yau kuma da me ka zo?
Ma'aruf, ka ji tsoron Allah. Duk wannan abin da kake yi na menene? Ban yi niyyar ƙara zuwa neman ka ba, amma tarkon da ka sa a kanka. Ma'aruf, ka bar gidan nan. Ba ka tsoron mai gidan nan ya kama ka? Ka rabu da ita. Ko yanzu ka bar ta ba za ka yi talauci ba.
Ka gane? Abokina, kakka damu, akwai ɗan abin da nake jira kaɗan ne. Target ɗin na faɗawa zan bar gidan nan, amma yanzu akwai sauran lokaci. Kai, ni fa ba ma gidan nan zan bari ba, garin gaba ɗaya zan ɗauke ka in tafi da wallahi tallahi mu bar garin gaba ɗaya. Ka damu, lokaci ya kusa. Wallahi. A abokina, da aka ji mana.
Ba abin da zan yi da Allah. Ka gaida matanka.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne.
Ma'aruf. Zo.
Ranki ya daɗe. Ko yau ma wani laifin na sake yi ne?
Ya muka yi da kai jiya ne akan alƙawarinmu? Ni da man na san ba yanzu kake birthday ɗinka ba. Kawai ka shirya fati ɗin ne don ka dakatar da ni.
Ai a wajenta yau ne birthday ɗina, amma a wajenki ba yau ba ne, saboda ke kaɗai na ga yamma asalin shekaru na.
Ni ma yanzu ka fara samun kokanto. Gaskiya Ma'aruf, na fara shakku a kanka. Dole gobe zan koma gida, don ba na so na ƙara ko minti ɗaya a cikin gidan nan.
Kina ji? Kwantar da hankalinki. Ina so in samu ƙwaƙƙwarar hujjar da za ta sa mu bar gidan nan ne. Wallahi tallahi da zarar na samu za mu bar gidan nan, kwanan nan za mu tafi. Dan Allah Maryam, ki min afuwa.
Zagon ƙasa ne, zagon ƙasa ne, mai cin amana.
Za ka ga abin da zai faru.
Sa ba zai bari ba. Kamata mutum ashe tana sauyawa asali.
Ku faɗa wa mahaifiyata ta yafe min duk laifukan da na yi mata.
Bayan nan fa?
Sai kuma soyayyar Rahama da ke cikin zuciyata.
Allah ma albarka.
Amin, amin.
Yawwa, to sai
An ba da ke za mu yi aure. Ku gaya mata cewa ina son ta har yanzu kuma ba zan taɓa daina son ta ba.
Ya ka ji shege. Duk kuɗin da yana rayuwa da abubuwa masu kyau duk ba za ka ci shi sannan ka tafi kiyama ba sai wani soyayyan banza. Dole ku kashe shege.
Babu kai babu Rahama.
Abba, mutuwa zan yi idan ba Rahama.
Ka daɗe baka haɗe zuciya ka mutu ba.
To sai me, duk ga 'yan mata nan a gari ko ina, ba sai ka canza wata ba?
In ba Rahama ba zan iya rayuwa ba.
Ba wanda bai san Fahad shi ne ya kashe Rahama ba a wannan garin.
Kuma yanzu ba za mu iya yanke wani hukunci a kai ba.
Irin son da nake miki ba zan taɓa iya misalta shi a zuciyata ba.
Rahama taka ce.
Na rantse da Allah da kin kashe min gaɓoɓin jiki.
Ranka da yarinya ɗin nan ta mutu fa. To shi ma ya tabbatar da ya mutu. Kai ba ma shi ba, gabaki ɗaya zuri'arsa.
What?
Na baka awa.
24 da duk inda yarinya ta take, ka tabbatar da ka dawo min da ita.
Alkawari ya sai ya kashe min ɗana.
Wai ka kai ni waccan duniyar man da kake ta kirarin cewa za ka kai ni. Me aka yi da wannan duniya? Duniyar da in ban da zalunci babu abin da ke cikin ta, duniyar da talakawa suke cikin hukuma da bala'i.
Dakata.
Ya za ka yi ka shigo gidan mutane ba sallama?
Gidan mutanen kirki da masu arziki ake yi wa sallama.
Da ku gaggauta ku fita daga cikin gidan nan.
Ai ɗan kuna Rahama ne.
Ai in dai akwai kuɗi ba wata hanya da za a iya zargin ka kuwa? Aikina ne fa.
Wallahi sai an kashe ka.
Dakata. Ba yanzu ya kamata ka mutu ba.
Rahama.
Ya za a ce mutum yana son mutum kuma ya kashe shi?
Za ka mutu. Mutuwan da baka taɓa tsammani ba.